Sai ce ni Mahamudu, kai Muhammad.
Na ce ga nan, ga nan.
وشق له من اسمه ليجله فضل عرش محمود وهذا محمد.
Kana daidai ina.
Akwai sirri a Muhammad. La ilaha illallah harafi 12. Muhammadu Rasulullahi harafi 12. Sa'o'in dare 12. Sa'o'in rana 12. Watannin Allah 12. Amma da Allah ya ce inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa Allahu samawati wal minha arba'atun hurum. Tun da na halicci halitta, na kawo wata na rana don ya san kusan lokacin za ku yi ibada guda 12. Amma a 12n nan akwai waɗansu huɗu masu daraja a shuhurul hurumi. Ko a zamanin jahiliya, idan ana yaƙi, yin waɗannan watannin sun zo, akan ɗaga yaƙi saboda ba su alfarmarsu. To la ilaha illallah minha arba'atun hurum, alif da lam haƙuri. Duk duniya ba wanda aka dama su suna Allahu ya rayu. Ka sa ma ɗanka Allahu gani zai ba zai mutu. Allahu. Duk kafircin kafirai ba taɓa sa ma ɗansa Allahu ba. Sai dai su ce Lata ko Abdul Uzza ko aje can a yi amma Allahu arba'atun hurum. Kuma Allahu ne kaɗai, kowane ɗaya yana nuna Allah ne. Alif ɗin nan guda ɗaya me yake nunawa? Ɗaya. Waye ɗaya? Lillahi ba, lahu ba, gurbin ba. Muhammadu Rasulullahi harafi 12 na arba'atu hurumin Muhammadu. Muhammadu, in ka cire mimin farko ka ɗauko alifin can na Allahu ka haɗa, sai zama Ahmadu. Ya shekara 50 kenan. Allah ya ce to na naɗa ka Ahmadu bayan Muhammadu. In ka cire hayin farko ka ɗauko mimin da dan za ka ga maddu ƙaruwa, wani na ake samun ƙari. In ka cire ka bar dallin addalu alal khairi sai na Rasulullahi. Wannan ka ajiye shi gefe guda, kaga girmamawa ke. Kiran suna, mu kanmu nan muna girmama juna. Kowa a gidan shi akwai baba. Baban ka sami shi, ai akwai sunan. Sunan da ya girma ba a faɗi shi. Baba, baba na wani, kai ka yi kana baba na wani. Maimakon shi yana baban, kana cewa baba na. Saboda mai sunan yana da matsayi a wajen ka, ba za ka iya faɗa ba. Kila matsayin malamin ka ne, ko sunan mahaifiyarka, ko sunan wani dai wanda kai ko wani kai ya faɗi sunan sai ka ji wani jiki a jiki saboda darajarsa. To mu gani, Allah duk halittansa halittansa ne, Allah ma ya kira ka zaɓi za ka yi. Sai na kiran annabawa, in ba annabi ba, duk Alkur'ani in ba annabi ba, waye Allah ya faɗi sunan shi Qur'ana tambar da sahabi guda ɗaya? Allah ya ambaci sunan mutum ba annabi ba a Alkur'ani, sahabi ɗaya ne kawai. Saboda duka annabawa ne. Shi ma sahabin wani magana ne ya haɗa dole da annabi. Falamma qada Zaidun minha wataran zawwajnakaha. Ko duk girman Abubakar ba Abubakar a Qur'ani, duk girman Usmanu da Ali duk babu shi a Qur'ani. Allah in zai kira Annabi Ibrahim ko kuma ga mutane zai ce Ibrahim, Musa, Dawud, Suleiman, Ayyub alaihi salatu, wannan ku ne kuke ni na ruwa na duk bayina ne. Kuma bai taɓa kiran Annabi Muhammadu da ya'un nida'i ba. Ya Adam, ya Musa, ya Ibrahim. Amma in ya zo ga Annabi Muhammadu bai taɓa ce da shi ya Muhammadu. Sai ce Muhammadu, amma in ya ce Muhammadu sai ya haɗa da Rasulu. Muhammadu Rasulullah. Kuma Muhammadu illa Rasul. Ma kana Muhammadin aba ahadin min rijalikum walakin Rasulullah. Ma nuzila ala Muhammadin ce huwa al-haqq. Duk fadan Qur'ani sunan Muhammadu huɗu ne. Qur'anatan sai na biyar Ahmad. Kai, babban suna ba a faɗin shi kullum. Ba a faɗin shi kullum. Amma duk lamiran Qur'ani kuma ai na Muhammadu ne. Allah bai ganka ba, annabi ne. In zai ce qul ya ayyuhal kafiruna. Ai da kowa da kowa yake, amma sai ya koma kan annabi shi yake kallo, ya ayyuhal qul ya Muhammad. Qul huwallahu ahad. Inna a'taina li rabbika inna shani'aka ka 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 ɗin nan waye? Ba annabi Muhammadu. To girmamawa nashi ya kira shi Muhammad. Idan waɗansu suka kwaikwayi irin kiran da bai dace ba,